Kada ka manta danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya. Na gode.
Wasanni. Sabon filin kokowar dai, wanda yayin bikin ne aka gudanar da kwamɓalar cin kofin shugaban kasa tsawon kwanaki 3. Sai dai a jawabin buɗe filin, Minista Adamu Seku Doro yana mai cewa:
Ce sont plus de 2 milliards de nos francs qui ont été investis dans la construction de ce joyau. La somme, elle est importante et énorme.
Kimanin sefa miliyan 2,000 ne aka saka don gina wannan filin kokowa. In dai harka ce ta walwalar matasa, magabata wannan gwamnati ba su jin ƙiwar saka makudan kuɗaɗe don faranta musu rai. Kuma sauran ayyukan wannan fili za a ida su don ya zama abin shawa. Sai dai kira ga al'ummar Maraɗi da a kula sosai da wannan fili. Ko kuma magabatan kokowa, wannan sabon fili da aka gina da kayan motsa jiki da aka saka, dole mu ga canji na nasarori ga 'yan kokowar mu a nan gida da ma kokowa ta ƙasa da ƙasa.
Une amélioration significative en ce qui concerne les prestations de nos lutteurs dans les compétitions nationales et internationales.
To a wannan biki, shugaban hukumar kokowa ta ƙasa Amfana Musa ya ce dama cutar corona ce ta hana hukumar tasa shirya gasar kokowa, kuma samun irin wannan fili zai ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Saboda kaga irin wannan tafkeken filin kokowa yau a Nijar, yana ganin shi ne aka yi irin wannan wanda aka gina da kuɗi wajen miliyar 2 har da wani abu. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari da aka yi ma matasa ba, saboda su wala kuma su yi ayyukansu na motsa jiki a cikin shi. Insha Allahu, ka san za mu ci gaba da rayar da waɗannan gida hilaye na kokowa, saboda in ka diba dama da aka yi kokowa yanzu sabre national, wannan ciwo COVID-19 shine hana mu yi ayyuka kokowa da yawa. Coupe coupe muna yi bayan kasan championnat, muna yi tournoi iri-iri wanda za su rayar da hilayen kokowa, har wasu kuma 'yan kokowa su umhana da abin da ake yi.
Kamar shi wannan hilin kokowa yana ɗaukar mutum nawa misali?
Yana ɗaukar kamar mutum 4,000 zuwa 5.
To kamar yanzu ko a matsayin ku na shugabanni, wani buri kuke ɗauke da shi yanzu?
Burin da muke ɗauke da shi, na yi kira ga kamar abokan hulɗa su ci gaba da unhwani da matasa saboda rayar da irin wannan babban hilayen kokowa da aka yi. Akwai abubuwa da yawa da ake yi na matasa saboda a sha hankalinsu yayin suna wani abu can wanda bai da kyau. Akwai abubuwa da yawa na motsa jiki wanda ya kamata a sa a yi saboda matasa su ji daɗin su ma rayuwarsu.
Salma bara ya kada ɗan maraƙi, ya kada madi, ya malmalo ka daɗe ya tulluce. Ko da wurin yaƙi na Salma ya zo. Ba shi canji. Wutar daji mai ƙara bunu kututturin ƙirya sai masu turmi. Sale barka.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Irin wannan filin kokowa dai, ko shakka babu masana irin su Malam Barka Akoda, wanda shi ne gina na ƙasashe da dama, ya ce samun irin na Maradi akwai wuya.
Na je Faranshi, na tsara kokowa cikin yana cikin ƙungiya ta tsare-tsare ta Faranshi da aka yi jekin Francophonie, ya kai so 30 ina zuwa. Ni na hilin, ni na je Abidjan na musu hili da za a yi wasannin Francophonie. Ni na je Rasha, Ufa, na musu hili. Ni na je Rasha, Surgut, na musu hilin. Ni na je Canada na musu. Ni na je Uzbekistan, Kazakhstan, Mariupol. Ni na je Morocco da sauransu, duka na musu hili, amma babu hilin da ya kai wannan. Ni na gaya ma wasu ba su ma da hilin a ƙasashen su, ko ɗaya ba su da bantana su yi na irin wannan. Ga Katsina kusa, ga Zandar kusa, ga ina ne Tawa kusa. Dan mi alhazanmu da waya bisa ɗaukar musu irin na Senegal? Ka ɗauko su, ka ba su abinci, ka ce musu to za ku yi kwamba, ga abin da zan ba ku. Shi kuma ya shirya shiga ya nemi kamfani kamfani, ya samu kuɗi, ya ci riba shi, ya ba su nasu su ne. Kuma muna iya shi. Ni na zama Senegal, can na iya abu da yawa.
To sai dai magabata sha'anin wasannin motsa jiki a reshen jihar ta Maradi, ta bakin Musa Dandela, wannan fili zai ba su damar bunƙasa kokowar gargajiya ta jiha da ke cikin masassara tsawon shekaru 6.
Gaskiya sun ce muka mun ji daɗi ƙwarai. Eh, kudurinmu ya cika tunda hilin kokowa na Maradi ya kai yau shekara 6 da aka kada shi. Kuma wannan abun ya taba mu ƙwarai bisa horon 'yan kokowa na jiha. Ba mu da wurin da za mu zuwa, sai mun laɓe nan, mun laɓe nan, mun laɓe nan. To tun da Allah ya sa yau ga mun samu hilin kokowa, sai mu ci gaskiya alhamdulillahi, mun ji daɗin wanga abu. Muna godiya ga shugabannin mu duka da shugaban ƙasa duka.
Wannan hilin kokowa, mutane su zo su ji kamar mutum nawa yake iya ɗauka?
Eh, wanga filin kokowa 4,505. Da kwai wuri da yawa wanda ana iya zauwa a yi wani abu daban, ana iya horo, ana iya shi kan filin kokowa. Ai ba kokowa kaɗai za a yi ba, ko ana iya zuwa a yi wa'azi, ana zuwa a yi taron siyasa, ana zuwa a yi taron wani abu can.
Sale barka kyauta, na gode ma albishar.
Shirin Duniyar Wasanni ake saurare daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. 'Yan kokowa irin su Sani Abubakar na Maradi da Lauli Dan Tambai na Tawa sun tofa albarkacin bakinsu akan samun wannan fili.
Wannan hilin kokowa, alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya ba shugabanninmu dama aka yi mana wannan hilin kokowa, wanda dai muna kyautata zaton cewa wanga hili ba wai a nan Nijar ba, har a ƙasashe na nan makwabta shi daidai ne babba, babu sama gare shi. Alhamdulillah, sai mu gode ma Allah.
To yanzu me kuke so a yi tun daga hilin kokowa?
To tun daga hilin kokowa an yanzu muna son jama'a na garin Maradi, masu kuɗi da 'yan kasuwa da malamai da sarakunan gargajiya, iyayenmu kenan, su kama mana a ɗora ba mu dama mu ɗora zawa muna yin kokowa kai a kai ciki don mu ɗan ɗauki condition ko yaya ne, saboda kuma kokowa ita dama yawan yi shi ke sa a iya kokowa. Eh, da an hika yawan yin kokowa to an tsere maka kofi. Zuwa lokaci lokaci ana ba mu dama muna aza kokowa ta lada, muna gayyato abokanmu da kofi haka ana zauwa ana yi. Alhamdulillahi, sai mu gode ma Allah. Haka nan sai a ɗan yi mutum ya ɗan gane wani abu.
Yanzu akwai wuya a samu hili na sport na kokowa irin wanga da an ka gina Maradi. To gaskiya inda dai ni yawo na gani dai, babu inda na ga wani filin kokowa wanda ya kai ga haka. Abinda dai muke fatan, kowace region ya kamata a ce tana da irin wanga hilin kokowa, ko ba gaskiya ba? Akwai irin wanga hili, yana da wurin kwana, akwai salle, akwai wurin motsa jiki. Kenan ba sai ka tai wani waje ba, sai ka tsaya gida ka yi entraînement, ko ba gaskiya ba? A ci gaba na sosai.
Ahmadu, na gode. Ahmadu sarkin kara-kara, na gode da kyauta.
Kai godiya ga Ahmadu sarkin kara-kara dan yaji. Dan muku ina.
Ahmadu, na gode. To. Dan garma sha da gulbi babu jira sai kwalfa. Shaho ba ka bara dan miko. Alhaji ya hurce bara. Sai mai ya.
To duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan shirin na Duniyar Wasanni daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman ma Salisu Isa, wakilinmu daga Maradi, ni da na gabatar da shirin, Abdullahi Isa Sanni.